A yayin wani bikin da aka shirya a filin jirgin sojan sama da ake kira Escadrille da ke nan Yamai, tawagar jami'an diplomasiya da hafsoshin sojan Amurka ta damƙa makullan wannan jirgi samfarin Hercules C-130 a hannun ministan tsaron Nijar Alkassoum Indattou da ke samun danne gargadar manyan hafsoshin sojan wannan ƙasa. Jirgin, wanda ke share kilomita 537 a duk awa, tallafi ne daga gwamnatin Amurka domin amfanin askarawan Nijar a yaƙin da suke gwabzawa da 'yan ta'adda. Kuma a cewar Manjo Janar James Christian na rundunar sojan National Guard, muhimmancin Nijar a yau a idon duniya ya kai matsayin da za ta sami kulawar musamman.
Importantly, with this regard, Niger continues to impress the world stage.
Da yake karɓar wannan tallafi, ministan tsaron ƙasa Alkassoum Indattou ya ce mallakawa Nijar wannan katafaren jirgin soja babban ci gaba ne a ƙoƙarin da ƙasar ta sa gaba wajen neman kayan aiki a wannan lokaci na matsalar tsaro.
Le Niger est un vaste pays, vaste pays avec une armée réduite.
Ya ce Nijar ƙasa ce mai faɗin gaske kuma yawan sojojinta taƙaitacce ne. Sau tari mukan ɗaukan dakarunmu daga fagen daga mu kuma kai su wani fagen faman na daban. Kuma jirgin nan da kuka ba mu ya sha taimaka mana wajen gudanar da wannan aiki.
Il y a des choses de ce type-là que nous avons eu à faire et que nous continuons à faire.
Babban kwamandan rundunar mayaƙan sojan Nijar, Kanal Mai Nasara, da ke farin cikin samun wannan kayan aiki, ya bayyana mana irin yadda sojan Nijar suka ci moriyar wannan jirgi kafin Amurka ta mallaka musu shi a yau.
Mun ɗauki sojoji mun kai su wuri wanda wata rana suna iya ɗaukan sati guda kamin su kai zuwa Dirku da zuwa wani Difa, inda kwana 2 ake ɗauka kamin aje duka, sai santar da yana ɗaukan mutane ya kai. Ya taimaka sosai don a san sojan Niger da Niger ɗin a cikin ƙasashen waje. Muna zuwa muna musu ɗaukan mutanensu ko kayansu in suna son su kai shi wani wuri. Ba da daɗewa ba mun taimaka ma Burkina Faso don su yi training ɗin mutanensu na parachutist ɗinsu da wannan sai santarant. Kuma shi ne mun kai aiki da shi lokacin da COVID ta yi tsanani, mun ka aika shi a China, ya je ya ɗaiko muna wannan vaccine na COVID ya kawo a nan ga Nijar, an ka taimaka ma jama'a.
Jirgin, wanda a yanzu haka ke filin jirgin sojan sama na runduna ta 101, wato Escadrille, da ke nan birnin Yamai, shine jirgi na biyu da ƙasar Amurka ke ba Nijar a cikin wannan shekara ta 2021, yayin da aka bayyana cewa nan gaba a watan Afrilun 2022 za a kuma sake bata wani jirgin sojan ba idan waɗanda ke ayyukan sintiri a yanzu haka a sararin samaniyar Nijar da makwabtanta. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.